بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة، قديما وحديثا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه الذين صاروا في نصرة دينه سيرا حثيثا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم، والعلماء ورثة الأنبياء، اللهم أكرم بهم وارثا وموروثا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da kuma rahamarsa da tausayinsa da kuma amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a wannan rana ta Alhamis, rana da muke gabatar da darasi a cikin littafin La ilaha illallahu ma'anaha shurutuha nawaqiduha fadluha. Mun haɗu a yau Alhamis don ɗorawa daga cikin wannan darasi a wannan littafi mai albarka a 14 ga watan Jumada al'awwal na shekara ta 1444 daidai da yin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 8 ga watan Disamba na shekara ta 2022 da haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, idan labarin ya inganta. Muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da karanta daidai da kuma yin dace wajen fassara daidai da kuma yin aiki da abin da za mu karanta. Sannan muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya datar da harsunan mu wato ainihin wajen karanta abin da zai amfane mu duniya da lahira. Muna tawassuli da wannan karatu, Allahu subhanahu wa ta'ala ya biya mana dukkan bukatocinmu na alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu. Allahu subhanahu wa ta'ala ya wato ainihin samu yadda muka fara lafiya mu ƙare lafiya. A satin da ya gabata mun kwana a ƙarshen sharuɗa da bayani akan sharuɗan la ilaha illallah wanda mala ya kawo mana su a cikin waƙe, a cikin abiyat, wanda da su ne muka kawo ƙarshen wannan darasi. Kenan za mu shiga kai tsaye ga dangadan cikin sharuɗa ɗin. Malam ya kawo mana wasu 'yan waƙe da larabci yayin da Allahu subhanahu, yayin da malam yake cewa: man qalaha mu'taqidan ma'anaha wa kana 'amilan bi muqtadaha fil qawli wal fi'li wa mata mu'mina yub'athu yawm al hashr najin amina, fa inna ma'naha alladhi alayhi dallat yaqinan wahadat alayhi أن ليس بالحق إله يعبد إلا إله الواحد المتفرد بالخلق والرزق وبالتدبير، جل عن الشريك والنظير، وبشروط سبعة قد قيدت وفي نصوص الوحي حقا وردت، فإنه لم ينتفع قائلها بالنطق إلا حيث يستكملها، والعلم واليقين والقبول والانقياد فدر ما أقول، والصدق والإخلاص والمحبة، وفقك الله لما أحب. Waɗannan su ne waƙen da wato ainihin malam ya kawo mana a cikin wannan littafi, wanda suke ƙunshe da sharuɗan la ilaha illallahu guda bakwai, wanda cikin taimakon Allahu subhanahu wa ta'ala, in Allah ya amince, za mu shiga kai ɗaya kai tsaye. Malam zai riƙa ɗauko mana su ɗaya bayan ɗaya, yana wato ainihin nuna mana waɗannan sharuɗa tare da sharhi na ayoyi da kuma hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gabar da za mu tashi shine ash-shartul awwal, al-ilmu. Sharaɗi na farko na la ilaha illallahu, wanda mutum zai zama musulmi cikakke mai tauhidi mai aƙida lafiyayya, shine ya zama yana da wato ainihin Ilimin abin da ya faɗa, ya zama yana da ilimi. Ilimi ɗaya ne daga cikin sharuɗan da la ilaha illallahu take da shi. Ash-shartul awwal shine al-ilmu. Sharaɗi na farko ilimi. Wannan ilimi ana nufin ai almunafi lil jahali. Ilimi shi yake kore wato ainihin jahilci. A duk inda aka samu ilimi, to wato ainihin za kuma a rasa jahilci a gurin. Kuma duk inda aka samu jahilci yayi katutu, wato ainihin to a nan gurin kuma za a rasa wato ainihin ilimi. Wasu abubuwa ne guda biyu waɗanda suke kishiyantar juna. A shi yasa ilimi sharaɗi ne daga cikin sharuɗa na karɓar kowane irin aiki ma. Kuma ilimi sharaɗi ne daga cikin sharuɗan wato hatta karɓar musuluncin mutum. A duk lokacin da awayi gari mutum yana musulmi amma bai da ilimin musuluncin, to bai da bambanci da kafiri wanda ma baya musulunci kwata-kwata. Wajibi ne sai ka zama bayan imaninka, bayan musuluncinka, to kuma kana ƙoƙarin bibiyar yadda za ka gyara wannan addinin naka, wannan musuluncin da ka faɗa, wanda ka riga ka furta shi ka ƙudura a zuciyarka, to za ka samu wato ainihin zama cikakken musulmi ne idan kana da ilimi kuma kana neman ilimi. Babu shakka ilimi yana kore jahilci, wanda jahilci kuma ƙani ne na kafirci. A duk inda aka waye gari ko mutum ya tashi babu ilimi, to abin da zai faru shine wato ainihin zai koma ga inda ya fito, shine wato asalin mu na wato ainihin asali na kafirci kenan, wanda shine asali wanda duka gani a musulunci ya shiga ne. To idan mutum ya zama babu ilimi tare da shi, to zai koma wancan kafircin ne na asali. Allah ka tsare mu. Shi yasa duk harkar da aka ce ba za a samu masu ilimi a cikinta ba, ko kuma ake ƙoƙarin kore masu ilimi a cikinta, to babu shakka wannan harka ce da ya kamata mutane su tsorace ta kuma su yi nemi tsarin Allah daga reta da ita, wato ainihin ba harka ba ce mai kyau. Shi yasa irin maganganun da hatta mutane suke cewa babu ruwan harkar siyasa da malamai, ko babu ruwan malamai da harkar siyasa. To idan ka ce a cire malami a cikin abin da ya shafi harka ta siyasa, to kaga suwa za a bari kenan? Kishiyarwa suwaye kishiyar malamai? Jahilai. Kaga kenan a bar jahilai su ci gaba da yin harkar, su ci gaba da cin karansu babu babbaka, wanda wannan kuma ba ƙaramin hatsari ba ne. Dama ɗayan biyu ne dai, ko dai malamai, in ba malaman ba kuma jahilai. To abu daga lokacin da aka buƙaci a ƙyala malamai ko a cire hannun malamai cikin kowace harka, a bar jahilai, ana nufin kenan a bar jahilai. To lokacin kuma da aka bar jahilai da kowane irin al'amari na siyasa ne ko na mulki ko kuma na kasuwanci, aka rasa masu ilimi a ciki, to wannan al'amarin ƙarshe shi ma zai lalace, zai gurɓace irin lalacewar da gurɓacewar da muke ciki a yau. Don haka babu makawa, wajibi ne duk wata harka da ake son a samu nasara a cikinta, a samu wato ainihin ci gaba a cikinta, a samu kaiwa ga gaci ko kaiwa ga nasara, wajibi ne a samu masu addini suna shiga cikin wannan harkar. Domin ta hanyar saninsu ga addini da ilimi na shari'a ne zai sa wato ainihin a samu sauƙi da bambanci da waɗanda ba su ba, a samu canji. Duk yadda muke ganin wata kujera idan musulmi ya riƙe za a yi ta surutu, za a yi ta kaza, to idan da ba musulmi a gurin ko babu mai addini a gurin, to wallahi da ba ƙaramar wato ainihin asara musulunci zai yi ba da kuma al'umma baki ɗaya. Shi yasa Professor ko Dr. Isa Aliyu Ibrahim Pantami, Prof, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara kare shi, Allah ya ƙara masa lafiya, kuma Allah ya sa ya gama lafiya. Zaman shi musulmi kuma ahalus sunna mai aƙida, yana riƙe da minista na communication a ƙasar nan, wallahi ba ƙaramar babban nasara ba ce, kuma ba ƙaramar Wata kafa ya toshe wa al'umma ba, wanda inda ba shi ɗin ba ne, wallahi musulmi ba za su samu wannan ba. Da haka zaman shi kawai a gurin ya nuna cewa ashe akwai wayayyu masu addini, masu aƙida, masu fahimta, waɗanda ashe da an gwada su za a iya samun nasara. Wanda kusa ko ba komai ba za mu iya cewa Dr. Isa Ali Pantami kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin dukkan wani ministry da aka kafa a wannan gwamnatin babu wani ministry da ya yi aikin da Minista Pantami ya yi, babu. Ashe kaga Ahlus Sunna ko musulmi ba su ji kunya ba a cikin wannan mukamin. Ashe wannan kadai ba ƙaramin babban nasara ba ce. Inda a ce shigar shi ministirin a ce tafi baya, a'a wallahi shigar shi ya haifar da nasarori a ministirin da ci gaba wanda tun da ake riƙe da gurin ba a taɓa samu ba sai ta dalilinsa. Tun da ake riƙe da wato gurin ba a taɓa tara kuɗi da aka mai shigarwa da gwamnati samu kuɗaɗen shiga ba sai zuwansa. To wannan kaɗai ai ya kamar share wa Ahlus sunna hawayensu ne, domin inda a ce ya je ya ɓata gurin, an samu matsaloli, an samu lalacewar al'amura sama da waɗanda suke kai, to kaga da abin da za a ce shine duk masu addinin haka suke. Amma ko ba komai ba, a layin dai an ci gaba kuma an yi nasara. Wannan kuma abin alfahari ne ga dukkan musulmi, musamman Ahlus Sunna wanda yake wannan ƙasa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace. To ire-iren waɗannan gurare yana da kyau a ce masu addini, masu ilimi suna riƙe waɗannan matakai. Wannan ba ƙaramin taimakawa zai yi ba wajen a yaƙi jahilci da kuma jahilai masu riƙe waɗannan muƙami. To malam ya ce ash-shartul awwal al-ilmu, sharaɗi na farko shine ilimi. An gane ko? Yawwa, shine ilimi. Al-ilmu a bi ma'ana la ilaha illallah, samun ilimi na ma'anar la ilaha illallah, nafiyan wa ithbatan, korewa da kuma tabbatarwa. Ka samu ilimi na abin da wato ainihin ka faɗa na la ilaha illallahu. Menene ilimin? Shine a samu korewa da kuma tabbatarwa. Ilman, ka samu ilimin sanin, yunafi ilman, ilimi yunafil jahal, wanda yake kore jahilci. A samu ilimi, ilimi yana kore jahilci ne. Da haka duk inda masu ilimi suka shigo suna korar jahilai ne a gurin. Duk inda aka samu ilimi, to jahilci kuma yakan tattara ina shi na shi bar gurin. Da haka ilimi kishiya ne na jahilci. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Fa'alam, ka sani, annahu, yadda labarin yake, yadda al'amarin yake, la ilaha illallah, ba abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah Maɗaukakin sarki. Malam ya ce fa'alam, ka sani. Wannan aya sai ya zama na wato ainihin malam ya buɗe da ita a cikin wato ainihin wannan babi mai albarka, wanda wannan aya aya ce ta 19 a cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fa'alam, ka sani, ai i'lam ayyuhal mu'min ko ayyuhal muslim, ka sani ya kai musulmi, annahu, yadda al'amari yake, la ilaha illallah, babu wani abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai wa? Sai Allah. To yanzu ku duba ku gani, ilimi ne za a yi magana, amma sai aka fara da neman la ilaha illallah. Tauhidi ne za a yi magana, amma sai aka fara da wa? Da wato ainihin i'lam, ka sani. Shi yasa Imam Bukhari, Allah ya masa rahama, da ya buɗe Sahih Bukhari yayi babi sukutum da guda, ya ce mai babul ilmi qabla al-qawli wal amali. Yace ga wani babi zai magana akan ilimi qabla al-qawli, kafin magana, wal amali, da aiki. Da haka ilimi yana gaba da magana, ilimi yana gaba da aiki. Ilimi ake fara gabatarwa kafin kowane irin aiki. Da haka hatta la ilaha illallahu, ilimi, sanin ilimin ma'anarta shine farko, sannan sanin wato ainihin ita karan kanta la ilaha illallah ko furta ta ko wani abu makamancin wannan. Imam al-Bukhari Shi ma sai ya kafa hujja da wannan ayar, ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'alam, ku sani, ku nemi ilimin annahu la ilaha illallah, lallai babu wani abu na bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, amma ku je ku nemi ilimin haka. Imam Bukhari sai ya kawo hadisi ya ce wa annal ulama'a, domin lalle malamai, hum warathatul anbiya, su ne magada annabawa. Warithul ilma, me suka gada? Sun gaji ilimi ne. Annabi ya ce man akhadahu, duk wanda zai riki wannan gadan, akhadahu bi hazzin wafir, to ya riƙe shi fa da ya mai riko mai kyau. Annabi ya ce man salaka tariqan, duk wanda ya saki wata hanya, ya kama bin wata hanya, ya tulubu bihi ilman, yana mai neman ilimi a wannan hanyar, sahalallahu lahu tariqan ila aljanna, Allah yakan sauƙaƙe masa hanya ɗoɗar har zuwa gidan aljanna. Babu wani layi da zaka bi, ba wata hanya da zaka bi a ce kana kan hanyar aljanna kai tsaye irin wato ainihin ilimi, irin hanyar wa, irin hanyar ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. To wannan Imam Bukhari haka shi ma ya kawo wannan ayar, ƙarƙashin ta ya kawo wannan hadisi wato ainihin na wato ainihin al'ulama warasatul anbiya'i, dan ya nuna maka cewa lalle malamai fa su ne magada annabawa. Da haka ba komai kuma suka gada daga annabawan ba, shine ilimi. Ilimi shine babban gadon da suka gada daga wato ainihin gurin annabawan. To malam sai ya kawo aya ta biyu, ya ce wa qala subhanahu wa ta'ala, Allah matsarkaki ya faɗa ya ce wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata, wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna. Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata, ay wala yamliku shafa'ata alladhina yad'una min dunihi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, la yamlikuna shafa'ata, ba su mallaki ceto ba. Duk wanda ake kira koma bayan Allah bai mallaki ceto ba a ranar alkiyama. Waye ya mallaki ceto? Illa man shahida bil haqqi, sai wanda ya shaida da gaskiya, ai shahida bila ilaha illallah, shine wanda ya shaida da wato ainihin la ilaha illallah, wa hum ya'lamuna, yana da ilimin kuma abin da ya shaida a kansa. Ai ya'lamuna bi qulubihim, mala ya ce ai bi ma'ana ya sani a cikin zuciyarsa, ma'ana ma na taqubihi, ma'anar abin da ya furci da shi, bi alsinatihim, da harshensa. Ya zamana ka san ma'anar abin da wato ainihin ka furta da harshenka, abin da ka furta da bakinka ka san ma'anarsa. Kar ya zama kawai ka yi magana amma baka san ma'anar abin da ka faɗa ba. Ina fatar mun fahimta. To wannan na daga cikin abin da malam yake so ya nuna mana wannan ayar. Kaga aka ce wa hum ya'lamuna, ya zama mutum yana da ilimin abin da ya faɗa. Allah ka ba mu ikon tashi mu nemi ilimi. Aya ta uku, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qala ta'ala shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Wannan aya tana daga cikin aya mafi girma wanda malamai suke kawowa cewa ta ɗaga darajar ilimi, ta ɗaga darajar masu ilimi, ta ɗaga darajar wato ainihin waɗanda suke masana. Allah ka sanya mu daga cikinsu. Allah ya ce shahidallahu, Allah ya ba da shaida shi a karan kansa, ya tabbatar annahu, yadda al'amarin yake, la ilaha illa huwa, babu wani abun bautawa wanda ya cancanta a bauta masa sai shi Allah Maɗaukaki. Shi da kanshi Allah ya yarda da wannan. Na biyu, wal mala'ikatu, mala'iku ma sun yarda da wannan shaida, su ma sun yarda cewa ba abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai wa? Sai Allah. Wa ulul ilmi, sai kuma ma'abota ilimi. To nan ba kowa ba, ulul ilmi su kadai Allah ake magana. Wa ulul ilmi, sai ma'abota ilimi, qa'iman bil qisti, suna masu tsayuwa bisa gaskiya. La ilaha illa huwal azizul Hakim, ba abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah Maɗaukakin sarki, al-azizu, mabuwayi, al-hakim, wanda yake da cike da hikima a cikin al'amuransa baki ɗaya. A wannan ayar tana daga cikin aya mafi girma da ta yi bayani akan ilimi kamar yadda na faɗa. Sannan na biyu, ayar ta faɗi wasu jinsi ne Na mutane guda uku, wanda waɗannan mutanen guda uku su, ko kuma wannan jinsi guda uku, ɓangarori guda uku, in dai baka cikinsu to musuluncinka bai inganta ba, musuluncinka bai da ƙwari, balma za a ce musuluncinka wato ba tabbatacce ba ne. Abu na farko, ɓangare na farko shine Allah da kanshi dai ya yadda ba abin bauta na gaskiya sai shi. Kaga wannan mutum ba zai samu shiga ba. Sai na biyu, mala'ikun Allah, su ma sun yarda da wannan. Shaida ta uku su ne ma'abota ilimi. Duk wanda bai da ilimi to hatta la ilaha illallahunsa ba tabbacinta, domin bai da iliminta, bai da sanin ma'anarta, komai zai iya yi je ya lalata ta bai sani ba. Dole sai ka zama ɗaya daga cikin ukun nan. Bai yiwuwa ka zama Allah, bai yiwuwa ka zama cikin mala'iku, bai yiwuwa kuma ka zama cikin malamai sai ta hanyar wa ilimi. An gane ko? To sai dai inda yake da sauƙin shine su malamai ɗin, malamai sun fassara ulul ilmi ɓangare gida huɗu ko gida uku. Na farko dai akwai wato ainihin annabawan Allah, wanda ta hanyar su duk wanda ya samu ilimi ya samu, ta hanyar su ake tsotso ilimin daga wato ainihin inda yake, daga tushensa. Shi sa annabi ya ce al'ulama'u warasatul anbiya, su malamai suna cin gadon annabawa ne. To kaga su annabawa su aka saukar wanda ilimin a karon farko, su ne ulul ilmi na asali. Da haka su aƙidarsu, tauhidinsu, la ilaha illallah, su annabawa suna da shaida daga gurin Allah, domin su ulul ilmi ne. Da haka tabbatacciya ne, su musuluncin su original one ne. To bayan su sai malamai, ulul ilmi kenan. Su kuma malamai tunda su ne almajiran annabawa, su suka ɗauko wancan gado na annabawa. Su kuma malamai wato ainihin wanda ya tsaya kan ilimin da yake da shi ba tare da ya kauce ba, ba tare da ya sanya son zuciya ko son rai ba, ba tare da ya ƙi gaskiya ba, to shi ma yana da tabbas matuƙar ya tsaya kan abin da ya karanta kuma ya sani, to yana cikin ulul ilimi. Kaga biyu kenan ko? To sai ɗaliban ilimi, wanda duk wanda kaga ya zama malami ya fara ne ta hanyar ɗalibta. To su ma ɗalibai ana sa su cikin ulul ilimi, domin wato ainihin a Bahaushe ya ce wai mai nema ya kiyayi menene Hausar? Wanda ya tara ya kiyayi mai nema. An gane ko? Idan kana jin ka tara kaza ka yi zaune, ka kiyayi mai nema yau da kullum. An gane ko? To kaga shi ma ɗalibin ilimi mai nema yau da kullum, can ya samu hadisi ɗaya, can ya samu aya ɗaya, can ya samu fassara kaza, tarawa yake a hankali a hankali. Wata ran sai a waye gari ya zama wa? Ya zama ulul ilimi, ya zama malami shi ma, sai ya shiga ajin malaman. To ɗalibin ilimi ana sa shi cikin malamai ne. Shi yasa malami duk yadda ya shahara, in ka ce mai akramakallahu, Allah gafarta malam, sai ya ce almajiri. Matukar yana da tsoron Allah, za ga wannan ɗabi'a ne na malamai wanda suka sa tsoron Allah a cikin ilimin su, ba ma sa yadda su malamai ne. Idan ka ce musu akramakallah ko Allah gafarta malam, sai ce a almajiri dai, saboda to ai dama kowane malami almajiri ne. To wata ran wata rana ne wani abu ya faru. Wai wani bafulatani ne, Abdullahi ka yi haƙuri. Wai wani bafulatani ne ya zo gurin wani babban malami da almajiransa, ya ce Allah ya gafarta mana, ce almajiri dai. Shi kuma bafulatani sai ga kamar malamin ya rena mai wayo, ya ga almajirai suna ta karatu, na zo gurin ka malam, in ce maka malam ka ce min wai almajiri dai. Shi kenan shi malam nan da ya zo sai ce ya dabbobi, sai ce ai mu ne dabbobi. Wai ya ce ɗan fulani a dabbobi, ya ce ai mu ne dabbobi. Wai yayi ne don ya rama kai Abdullahi. Wai shi yayi ne tunda malam yana cewa mu ne almajirai, shi ma aka ce ya dabbobi, ya ce mu ne dabbobi. Allah shi kiyaye. Tawazu ne wannan na malamai, sai su ce a mu ne dai almajirai dai, an gane ko? To shi ba fulatani bai gane ba, Allah ya datar da mu. To na uku mun faɗi biyu kenan ko, annabawa su ne ajin farko cikin ulul ilimi, malamai aji na biyu, sai ɗaliban ilimi aji na nawa? Na uku. To na hudun su ne wato ainihin waɗanda su ba su cikin malamai, da ba su cikin annabawa dama, ba su cikin malamai, kuma ba su cikin ɗaliban ilimi. To amma kuma ba sa yin komai da jahilci. Duk abin da za su yi sai sun tambaya, ya Allah ya ce a yi, ya manzon Allah ya ce a yi, ya musulunci ya karantar. To waɗannan su ma suna cikin ajin malamai.
An gane ai, wanda su ba su da lokaci ko ba za su iya ɗaukar littafi su je su koya har su iya ba, ko rashin lokaci ko rashin damar yin haka, amma dai ba su yadda kuma su yi wani aiki ko na ibada ko na mu'amala ko na cinikayya ko na aikin gwamnati, ba su yadda su je su yi wani aiki da jahilci ba, sai sun tambayi masana bisa ka'idar Allah da ya ce fas'alu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamuna. Ku riƙa tambayar ma'abota sani idan ku ba ku sani ba, ko ba gaskiya ba ne? To sai zama duk abin da zaka yi ka riƙa tambayar waɗanda suka sani. Jazakumullahu khairan. Idan har ku akwai rashin sani a tare da ku, an fahimta ko? To wanda yake tambaya baya komai da jahilci ba a cikin harkarsa ta kasuwanci ko harkokin shi na noma ko harkokinsa na saye da sayarwa ko harkokin shi na yau da kullum, ba abin da yake yi sai ya tambayi ya Allah ya ce a yi ko ya manzon Allah ya ce a yi, ya shari'ar musulunci ta karantar. To wannan ana sanya shi daga cikin ajin ulul ilmi. To wanda duk baya cikin wannan, kawai shi ba annabin Allah ba, bai daga cikin ɗaliban ilmi malamai masu ba da fatawa, bai daga cikin ɗaliban ilimi masu neman ilimi kullum, bai daga cikin masu yin tambaya game da wani abu kafin su aikata, to wannan babu garantin musuluncin shi. Allah ka tsare mu, wala babu. Saboda zai riƙa yin komai da jahilci, ƙarshe zai shiga zai fita musulunci bai sani ba, ya warware la ilaha illallah ko da magana ko da aiki, bai san ma yayi ba. Ba san ko kun gane ba, bai ma san yayi ba. Amma idan kana da ilimi sai ka gane ashe wannan maganar faɗanta kafirci ne, wannan maganar faɗanta yana fitar da mutum daga musulunci, irin aikata aiki iri kaza yana cire mutum daga musulunci. Yanzu jiya wata take tumin magana a makaranta, mun yi karatu, ta ce irin matan nan akwai wasu mata masu ba da magani, wai idan mace wai mayu suka kama ta, wai sai a kai gurin wata mata ta ba da wasu magunguna, ta yi wasu kulle-kulle, ta yi wasu kulle, sai a ce ya warware. To matar tana yawan zuwa irin wannan guraren, ta yi mata wa'azi, ta ce mata ai Allah ma ya ce wai tashi in taimake ka. To kaga yanzu saboda jahila ce ita, rashin ilimi, ta ɗauka yanzu babu wata hanya da za a cire maita in ma maitar ce, sai an je gurin wata bokanya mace ta ba da wani kullin magani, ta ce a haɗa da kaza, ta tsatsallaka ta yi wasu abubuwa. An mata magana ta ce a ai neman magani ne, ai Allah ma ya ce ka tashi in taimake ka. To kaga saboda jahilcinta da rashin ilimi, to illar jahilci kenan, sai ya sa ka yi abin da yake ka fita ma daga musulunci baka sani ba. An gane ko? To amma idan kana da ilimi, kana da sani gwargwado, duk abin da zaka yi zaka riƙa yin shi ne ala basiratin. Ko da saba wa Allah zaka yi, zaka san dai wannan sabo ne. Kaga daga cikin illar jahili shine, daga cikin illar jahilci sai mutum yana aikata wani abu na sabo, idan ai magana amai magana akai sai ya riƙa ƙoƙarin ma halatta abin ko bawa abin kariya. Me yasa yake wannan? Saboda jahilci, rashin ilimin addini. An gane ko ba gane ba? To amma idan kana da ilimi, gwara ka yadda, zaka yadda cewa lalle akan kuskure kake ko da kana aikatawa. To amma rashin ilimi sai ya sa ka fito kana ƙoƙarin bawa abin da yake haramun ko kafirci, ka yi ƙoƙarin ma bashi kariya saboda jahilci. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah ya tabbatar da wannan maganar, Allah ya ba da shaida da kansa, ya ce mala'iku sun ba da irin wannan shaidar, haka nan ma'abota ilimi. To da haka ya zama wajibi mutum ya zama ɗaya daga cikin ma'abota ilimin nan. Idan baka zama ɗaya daga ciki ba, wallahi babu musuluncinka. Shi yasa ya zama ash-shartul awwal al-ilmu al-munafi lil jahli, wanda yake kore jahilci. To wannan aya tana daga cikin aya da take wajabta dole musulmi ya tashi ya nemi ilimi. Dole ne ya zama ya tashi ya nemi ilimi domin wajibi ne. Shi yasa manzon Allah ya ce talabul ilmi faridatin ala kulli muslimin. Neman ilimi, annabi ya ce wajibi ne akan kowane musulmi. Wajibi ne. Wajibi ne, yadda ya zama wajibi sai ka ci da sai ka ci, sai ka sha, sai ka sa sutura, haka ya zama wajibi sai ka je ka nemi ilimi. Ko ba gaskiya ba ne? Wannan haka, wannan ayar kenan. Na biyu, aya ta uku, Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun.
Innama yatadhakkaru ulul albab. Allah ya ce kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka gaya majahilai daga cikin mutane da kafirai da fasikai, hal yastawi alladhina ya'lamuna, shin za a hada waɗanda suka sani suke da ilimi, wallazina la ya'lamuna, da waɗanda ba sani ba, za su haɗu, za su zama daidai? Allah yana tambaya. Allah ya ce a tambayi bayi, a tambayi mutane, hal yastawi alladhina ya'lamuna wallazina la ya'lamun, wai shin za a hada waɗanda suke da ilimi da wayewa ta addini da sanin ya kamata, wallazina la ya'lamuna, da waɗanda ba sani ba, za su zama ɗaya? Ba su taɓa zama ɗaya ba wallahi. Ba gaskiya ba ne? Ba za su taɓa zama ɗaya ba. Kowane irin aiki aka ɗauko aka haɗa da wanda yake da ilimi da wanda bai da ilimi, wallahi sai sun bambanta. Shi yasa sallar tafiyar mai ilimi tana da bambanci da tafiyar jahili. Haka ne ko ba haka ba ne? Baccin mai ilimi yana da bambanci da baccin jahili. Cin abincin mai ilimi yana da bambanci da cin abincin jahili. To haka yake cikin auratayyar mai ilimi yana da bambanci da auratayyar marasa ilimi. Haka yake hatta siyasar da muke magana, siyasar masu ilimi wanda akwai masu ilimi a cikinta yana da bambanci wallahi da wata jahilai ne zalla, wallahi da bambanci. Saboda ka'idar qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamuna, baka taba hada mai ilimi a kowane layi da wanda bai da ilimi. Ba yanzu na mai magana minista Pantami ba, zaman shi mai ilimin addini, idan ka ce kana so wai sai ka ce wai mai minista Dr. Ibrahim Ali Isa Ali Pantami ya yi wa musulunci, ba za ka gane bambancin shi da mai ilimi da marasa ilimi ba. A ka kalli sauran ministoci, ai ba shi kaɗai ba ne minista, ka kalli sauran ministocin, ka kalle shi don Allah akwai bambanci ko babu? Yadda yake gudanar da nashi tsarin na ofis ɗin da ministirin nashi, wallahi ba haka sauran suke gudanar da nasu aikin ba. Yadda yake gudanar da nashi tsare-tsaren sai ka yadda cewa har yanzu yana da ilimi. A nan ne za ka gane ƙoƙarinsa. Ba gaskiya ba ne? Sannan yanzu irin wannan irin matsayin nan na wato ainihin ministan ilimi da aka ɗauka aka ba wa ɗan shi'a, wanda ina cikin abin da ya jawo lalacewar ilimin nan. To ya kake tunani inda a ce yanzu don Allah kuna ji sun fito suna suka shi 'yan shi'a?
Ya ce bai yi ƙoƙari ba shi kanshi.
Shi kan shi ya da bai ƙoƙari ba.
Ya ce ba abin da ya
Wannan ministan ilimin ɗan shi'a ne, kowa ya sani. Amma ba wani ɗan shi'a da ka taɓa ji ya fito ya zage shi sai Dr. Isa Ali Pantami, saboda yana ahlus sunna.
Ilimi ya lalace.
Sannan hatta masu maganganu akan Dr. Isa Ali Pantami, ina nufin hatta daga cikin majahilai waɗanda ma ba malamai ba, za ka samu ba za ka taɓa jin mutum ya fito yana magana akan ministan ilimi ba, wanda ministirin ilimin gaba ɗaya ba abin da aka kashe kamar ɓangaren ilimi. Amma ba za ka ji mutum ya fito yana challenging ɗin abin da yake shafi makaranta ba. Yanzu ba abin da ya fi komai wahala a Najeriya nan, ike fi ba talaka wahala irin ɓangaren ilimi. Tun daga kama bar maganar jami'a da ta yi wata kusan 8 a rufe, kama bar maganar jami'a, ka ɗau ta firamare da sakandare na gwamnatin ka je ka gani. Ba makarantar firamare ko sakandare da ba a yi ƙarin kuɗi ba, ko akwai? Babu. Wala ba bisa.
Ƙarin ƙari.
Amma ba za ka ji an fito ana challenging ɗin ministan ilimi ba sai Dr. Isa Aliyu Ibrahim Pantami,
Kawai saboda yana a hannu.
Saboda yana ahlus sunna, wanda ƙoƙarin da yi a ministirin nan na communication, tun da aka buɗe ma'aikatar ba a taɓa samun ministan da ya ƙoƙarin da yi ba, ba a taɓa samun wanda ya yi aikin da yi ba, da abubuwan da yi na updating ɗin ministirin ya tafi a zamanance a duniyance, yadda duniyar yanar gizo-gizo take tafiya na ƙasashen duniya, haka ya yi ƙoƙarin buɗe wasu abubuwan. Wanda daga cikin ƙoƙarin da yi fa, akwai lokacin da hatta waɗannan kamfanonukan na layuka suka yi ƙoƙarin su ƙara mana kuɗaɗe fa. Shi ya yi tsaye har shugaban ƙasa ya yarda a yi ƙarin, amma shi ya yi tsaye sai da aka dakatar da wannan ƙarin kuɗin.
Kowa ya san an yi wannan lokaci. Zaman shi a wannan ministirin yana da ilimi na addini, wallahi yana da bambanci da a ce jahili ne wanda bai san addini ba yake yi. Ba gaskiya ba ne? Waye ya kai matsayin ko da sanata ko gwamna ko matsayi irin nashi din Najeriya, wanda har yau yake zuwa ya karantar da al'umma, ya zauna ya ja aya, ya ja hadisi, ya fassara? Babu.
Tafsiri.
Ya zauna da azumi ya yi tafsirin Alkurani? Babu. Ga ayyuka irin na gwamnati, ga aikace-aikace na ofis, amma a haka zai bari ya zo ya yi karantar da al'umma? Wallahi babu shi. Ko ba komai, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Baka isa ka ce a ministirin shi ba an yi sata ko ya kwashe kuɗaɗe irin yadda ake kama mutane, wane ya sashi biliyan kaza. Babu a ɓangarensa. Ko wannan kaɗai wani abu ne. Allah ya samu dace. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, a innama yatadhakkaru, kadai masu yin tunani, masu yin nazari cikin irin waɗannan al'amura, ulul albabi, sai ma'abota hankali. An gane ko? Ma'abota hankali kadai ne suke da tunani da nazari cewa lallai akwai bambanci fa tsakanin ilimi da jahilci, akwai bambanci tsakanin mai ilimi da jahili. Wa qala ta'ala innama yakhsha Allah, kadai masu jin tsoron Allah, min ibadihi, daga cikin bayinsa, al'ulama, su ne malamai. Allah ka sanya mu daga cikinsu. Kadai masu jin tsoron Allah daga cikin bayi su ne masu ilimi. To shi yasa wannan gabar ma tana daga cikin gaba mafi girma. Ashe duk yadda kake jin kana da tsoron Allah, wallahi tallahi matuƙar babu ilimin addini tare da kai, wallahi ƙarya ne, ba tsoron Allah ba ne suna abin da kake da shi. Allah ne ya ce innama adatu hasarin ne, suna daga cikin hanyoyi siga kayan aiki da suke takaita abu. Da kaji an ce innama, aikinta daidai yake da irin su illa. Kadai yakhsha Allah, masu tsoron Allah, min ibadihi, daga bayin Allah, daga cikin bayinsa shi Allah, al'ulama'u, su ne masu ilimi. Sai kai ƙoƙari zama cikinsu, ko dai ka zama malami ko ka zama ɗalibi ko mai tambaya akan duk abin da ya taso maka na addini. Amma in dai kana yin abu a karan kanka ba tare da mai Allah ya ce ba, mai manzon Allah ya ce ba, wallahi tallahi baka daga cikin masu tsoron Allah. Ko kayi da awon tsoron Allah, ƙarya kake yi, na ƙarya ne. An gane ko? Na ƙarya ne. Ita ma wannan ayar Imam Bukhari, Allah ya masa rahama, ya kawo ta a cikin wancan babi da muke magana. An fahimta ai. Aya ta ƙarshe da malam ya kawo ya ce wa tilkal amsalu, waɗannan misalai, nadribuha, muna buga su ne linnasi, domin mutane, wa ma ya'qiluha, amma babu masu hankaltar su, babu mai hankaltar waɗannan misalai, illa alimuna, sai masu ilimi. Duk misalin da Allah yake buga ba mai gane shi sai mai ilimi. Ba gaskiya ba ne? Bismillah. Sai masu ilimi. Dukkan misalan da Allah Maɗaukakin sarki yake bugawa ba masu fahimtar su su gane hakikan mai Allah yake nufi sai masu ilimi. Muhammad Sa'id Raslan iya ayoyin da ya kawo kenan da suke bayani akan ilimi, za mu ɗan ƙaro wasu kaɗan daga ciki. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda Imam Bukhari ya kawo, yace may yuridullahu bihi khairan, wanda duk Allah yake nufi da alkhairi, yufaqihuhu fi dini, Allah sai ya bashi fahimtar addini. Idan Allah na son mutum da alkhairi, ba kuɗi yake bashi ba. Idan Allah na son mutum da alkhairi, ba matsayi yake bashi ba. Idan Allah yana son mutum da alkhairi, ba tarin iyali, ƴaƴa da mata yake bashi ba, ko gidaje. A'a, yufaqihuhu fid dini, Allah yana fahimtar da shi ilimin addini ne. Duk wanda kaga ya Allah ya bashi ilimi na addini, to Allah yana son wannan mutumin da alkhairi ne. An gane ko? Babu wani alkhairi da Allah zai bawa mutum sama da ya bashi ilimi.
Wa innamal ilmu bitta'allum, shi kuma ilimi ana samun shi ne ta hanyar koyo. Ka zama cikin ɗalibai na ilimi, to ba ƙaramin alkhairi ba ne, zaɓi ne daga cikin zaɓin Allah. Duk wanda kaga ya zama malami ta nan ya fara. Innamal ilmu bitta'allum, shi ilimi kadai ana samun shi ne ta hanyar koyo. Ba ka shiga ɗaki kawai ka waye gari ka zama mufti, ka zama malami. A'a, sai ta hanyar yau da kullum koyon karatu. Da haka ka daina rena wannan karatun da kake zuwa, ka daina rena ɗan abin da kake ɗauka. Da haka Bahaushe ya ce wai da koyo aka san gwani, wai da gwadawa jirgin sama ya tashi. Ba gaskiya ba ne? Innamal ilmu bitta'allum. To daga ciki ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Daga cikin fassarar da malamai suka ce inna ma yakhsha alladhina yakhafuna Allah azza wa jalla, waɗanda suke tsoron Allah mai girma da buwaya, wa yakhshawnahu haqqal khashyata, kuma suke tsoron Allah haƙiƙanin tsoro, humul ladina arafu qudratuhu wa sultanuhu wa hum ulama'u. Waɗanda suka san suke tsoron Allah haƙiƙanin tsoron Allah su ne wanda suka san girman Allah, suka san matsayin Allah da girman da yake da shi. An gane ko? To waye ya san girman Allah? Waye karanta Allah ya san waye Allah? Sai masu ilimi. Wanda ya san Allah, ya karanta Allah, ya san girman shi da matsayinsa, ya tsaya ya dogon nazari a misalan da Allah ya buga na halittar sama da ƙasa da halittar mutane da sauran halittu. To wanda ya san wannan shi ke gane girman Allah. Inda za ka ɗauko da ayatul kursiyu ita kaɗai kai dogon nazari, za ka gane koya girman Allah yake. Kujera kursiyun Allah, Allah ya ce wasi a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyun Allah kawai girmanta ya fi faɗin girman sama da ƙasa. Kujerar Allah ta mulki da kake ji ana kursiyun Allah, kujerar girmanta ya yalwaci girman sama da ƙasa. To ya kake gani? To ya kwakwalwarka za ta kamanta maka ya girman Allah yake? Kaga in ba ta ilimi ba za ka gane wannan ba, za ka gane me ake nufi da misalin ba. Idan kana karanta Qur'ani za ka ga kissoshi da Allah subhanahu wata'ala baya bayar yadda yake halaka wasu 'yan ta'adda. Ko ba haka ba ne? Za ka riƙa karantawa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ga bayansu, kaji ana adawa, babu irinsu, babu ragowarsu a duniya, gaba ɗayansu Allah ya la'anta su, ya halaka su, ya kai su ƙarshe. Samudawa, ashabul aika da sauran waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su baki ɗaya, wanda komai nasu bai bari ba. Idan kana karanta Alƙur'ani shine zaka gane cewa ashe Allah Maɗaukakin sarki babu wanda ya gagare shi. In kaga ya barka kawai ya barka ne, talala ne, istidraji ne. Amma babu wanda ya fi ƙarfin Allah, babu wanda ya gagare shi. To in ba kana ilimi ba, kana karatu, ta za ka gane wannan? Shi yasa Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Abinda ake nufi shine kadai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana ready ko?
Eh, yana ready, ko ni na ready.
Ai
Ce za su.
shi yasa ban san harkar nefan nan.
Wallahi na ga cewa za mu sha.
Kaga sai da na faɗa kan mu fara na ce Allah sa.
Kuma general.
Na'am. Yayi? Kadai masu jin tsoron Allah daga cikin bayinsa su ne masu ilimi. Su masu ilimi ba wai wani abu yasa Allah ya ce suna jin tsoron shi ba. Dalili guda ɗaya ne. Dalilin shi ne saboda su suna da ilimin waye Allah, sun karanta, sun san Allah haƙiƙanin sani, abin da jahili bai karanta ba.
Wanda dukkan wata kissa ta Alƙur'ani ko wanda manzon Allah ya bayar, duka ƙarin bayani ne akan waye Allah. To su masu ilimi suna karatu, suna sanin cewa waye Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa wato ainihin babu wani abu da zai kange su daga tsoron Allah, saboda sun san Allah. Amma wanda bai sani ba, bai san Allah ba, baya karatu, ba zai san girman Allah ba, babu ruwan shi, ko ina yana iya sabawa Allah, yana iya magana duk da ya ga dama a gaban kowa, saboda bai san Allah ba. Shi yasa wato ainihin nan Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, saboda su masu ilimi suna karatu, sun karanta, sun san matsayin Allah da girmansa da abin da Allah yake yi wanda yayi a baya. Shi yasa gaba aya ta biyu da ya ce wa ma ya'qiluha illa al-alimuna, babu wanda ke hankaltar irin misalan da Allah yake bugawa sai masu ilimi. Ai la yaqilu al-amsal al-madruba, ba waɗanda suke sanin misalan da ake bugawa, al-mazkura fil ayat as-sabiqa, waɗanda suka tabbata suka zo a ayoyi daban-daban na wato ainihin Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda suka zo a cikin ayoyi daban-daban waɗanda suka gabata, babu masu sanin waɗannan misalai illal ulama, sai wasuwa, sai masu ilimi, domin su suka karanta kuma suka gani. Idan kana karatun Alƙur'ani, ka yi imani da Ƙur'ani, idan kana karanta za ka ganin kamar abin yanzu yake faruwa, ba wai wani lokaci ya faru ba, saboda imaninka da Allah. An gane ko? Wannan gabar kenan. To mala ce innamal ilmu, shi ilimi, la yahsulul ilmu illa bitta'allum, ba a samun ilimi sai ta hanyar koyo. Ba a taɓa samun ilimi sai ta hanyar koyo. Shi yasa hadisi ya tabbata, annabi ya ce ya ayyuhan nasu ta'allimu innamal ilmu bitta'allum, ya ku mutane ku je ku nemi ilimi, ku nemi ilimi. Innamal ilmu bitta'allum, ana samun ilimi ne kadai ta hanyar koyo. Wal fiqhu bittafaqquh, ana samun fiqhu ne, sanin ilimin fiqhu na addini, fahimtar addini ana samu ta hanyar bincike da ilimi na addini, sai ka samu fahimta. Wa man yuridullahu bihi khairan, wanda duk Allah yake nufi da alkhairi, yufaqihuhu fi dini, Allah yana fahimtar da shi, ya nuna masa addini. Wannan hadisi isnadin shi hasan ne, isnadi ne mai inganci. To ya ku bayin Allah, waɗannan ayoyi da wasunsu duka abin da suke nuna mana muhimmancin ilimi da matsayin ilimi da kuma girman da ilimi yake da shi, sharaɗi ne na karɓar kowane aiki. Duk aikin da kai babu ilimi, daidai da tauhidi, hanyar da ake shiga musulunci, idan ka shiga musulunci ba tare da ka ci gaba da neman ilimin abin da ka sani na musuluncin ba, aikin banza ne. To mu yau da yawa muna tutiya mu a musulunci aka haife mu, shi yasa mutum baya tashi ya koyi ilimin. Yanzu da yawa waɗanda suka musulunta a ilimin, sai ga mutum ya tashi ya musulunta suka yi, sai ga mutum ya tashi ya yi ilimi, ya koyi addini, wanda a haifa a musuluncin bai tashi ya san komai ba. Ba haka ba ne? So nawa a zo sai ga wanda musulunta ya yi, an yi tambaya ya amsa, amma wanda haifar shi ai a musulunci ya kasa amsawa, wanda ta shafi musulunci. Inna ma ya tazakkaru ulul albab. To da haka ya ku bayin Allah, waɗannan ayoyi su tuna mana ko da yaushe, su riƙa tuna mana matsayin da ilimi yake da shi. Shi yasa malamai na aƙida suke kawo wannan sharaɗi ne na farko na la ilaha illallahu. Ba ka zama mai la ilaha illallahu, ba ka zama haƙiƙanin musulmi sai ka san meye ma'anar la ilaha illallahu, sai ka san iliminta. Saboda Allah cewa ifa alam annahu la ilaha illallah. Wa an Usman bin Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljannata. Ka gani ko? Manzo Allah ya ce man mata, duk wanda ya mutu, wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah, yana sane, yana da ilimin Ba abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, dakhala aljannata, ya shiga aljanna. Kun ga da sharaɗin wa huwa ya'lam, ashe sharaɗi ne, ashe ilimi sharaɗi ne. Huwa ya'lamu, ba a ce kawai man mata annahu la ilaha illallah dakhala aljanna ko qala la ilaha illallah dakhala aljanna ba, a'a, wa huwa ya'lamu. Ka mutu la ilaha illallah daban, kana da ilimin la ilaha illallah daban. So dubu eh kana yi so 10,000 kullum, ba shi ba ne matsala. Ka san wai ma'anan la ilaha illallah kuwa? Domin sanin abin da ya nuna maka cewa ashe tana da faɗanta yana lizumta maka wasu abubuwa, yana hana maka wasu abubuwa. To kawai in faɗan kake yi, duk za a yi ta sallama bai gama zikirin safe ba sai ya kai kusan 10 na safe. Sai ya ga sigari shi a hannun dama, ga tarbin shi a hannun hagu. To kaga yanzu da azkar din da yake ya amfane shi, wallahi ba zai sha sigari ba. Da ya san ilimin abin da yake faɗa, wallahi rashin ilimi ne. Akwai wani da ya zo ya gaya ma wani magabaci ya ce ina son saba wa Allah, amma ina son yi sabo, amma kuma ba na so Allah ya kama ni da laifi, ba na son kuma a sani, yana son sabo. Ya ce to ba matsala ai, idan za ka yi saɓon ka ɓuya, kar ka yi a ƙasar Allah ɗaya, kar ka yi a hasken shi, kar ka yi a duhunsa. Ko bu gane ba? Sai ce abin da yana da sauƙi kawai, ka je ka yi saɓonka, amma in za ka saɓa wa Allah, kar ka yi a ƙasar Allah, ka hau wata ƙasa da ba tashi ba, kar ka yi a hasken shi da rana, ranar tashi ce, kar ka yi a duhu, duhun nashi ne, ka samu wani guri ka ɓoye, ranar Allah ba, ba duhun Allah ba, ba ƙasar Allah ba, sai ka je ka yi saɓon. To don Allah zai yiwu? Ina zai je? Eh? Ina zai je wannan? Babu. Akwai inda za ka je ka sauka daga ƙasar Allah. Mutane sun fi son a zo a yi musu karatu akan tsarki, a yi musu karatu akan sallah, azumi, zakka, aikin hajji. Amma da ka ɗauko aƙida tauhidi, to nan ake samun matsala da mutane. To kuma ilimin tauhidin shine ilimi, ilimin sanin Allah ɗin shine mafificin ilimi. Domin sallarka, azuminka, aikin hajjinka, zakkarka duk ba za su yi amfani ba matuƙar baka da ilimin tauhidi. Ko fiqihun ma ganewa ne baka yi ba. Su kansu masu fiqihun, malaman fiqihun suna gaya maka cewa ka fara ilimin tauhidi shine farko. Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imanihi, summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi. Kaga abu na farko da ake son ka fara sani shine wa? Ka inganta imaninka. Ba tauhidi kenan ba? Kaga sai ka gyara imaninka, ya zama imaninka da Allah yana nan rantin gan. Sannan shine aka ce thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi, ka hakami salati wa wane ne da sauransu. Amma na farko ka gyara imaninka tukuna, ka san imaninka da Allah daidai yake, babu wata matsala, baka da kokonto akan ilimin Allah, baka da kokonto akan sanin Allah. Ka san Allah haƙiƙani na wato abin da ya umarni da abin da ya hana da duk abin da ya shafi na tauhidi, tauhidin Allah na bauta, tauhidin Allah na rububiyya, tauhidin Allah na sunayensa da sifofinsa da aikace-aikacensa. Ka kiyaye wannan, ka san cewa Allah ne mai azurtawa, ba mai azurtawa bayansa. Ka sani cewa ba mai amfanarwa ko cutarwa sai Allah, ba mai kashewa ko rayawa sai Allah. Sanin wannan tauhidi ne, yana gaba da sallah, yana gaba da azumi. Wannan wajibi ne, yana gaba da komai. Idan kuma ka san wannan ya zauna a aƙidarka, to ko ka rasa komai ba komai. Ina fatar mun fahimta.
Faqayyadaha bil ilmi wa huwa nafyul ibadati an kulli ma siwa Allah azza wa jalla wa ithbatuha lillahi wahdahu la sharika lahu. Amma man yahzi biha, amma wanda yake yawo da ita la ilaha illallah, yake surutu da ita, hazayanan ka kalamin na'imi, yake magana da ita kamar maganan mai bacci, yake ta yadawa, yake ta surutu, yake ta maimaitawa kawai, shine yahzi. Ka kalamin na'imi, kamar maganan mai bacci, la ya'lamu ma'anaha, wanda bai san ma'anarta ba. Fa kaifa yanfi ma nafat, ta ya zai kora abin da take korewa tunda bai san ma'anar ba? Wa yuthbitu ma asbatat, ta ya zai tabbatar da abin da ta tabbatar? Wa huwa la ya'lamu shay'an min zalika, bayan bai san komai ba. Kawai shi la ilaha illallah ya sani, la ilaha illallah, la ilaha, bai san cewa ta kora wani abu ba, ta tabbatar da wani abu, bai sani ba, saboda bai da ilimi. Amma da yana da ilimi zai san cewa akwai abubuwan da ta kore, akwai abubuwan da ta tabbatar. Sai ka kore su ka zama musulmi, sai ka tabbatar da su ka zama musulmi. Idan baka kore su ba, ko kana faɗanta ba za ta amfane ka ba. Idan baka tabbatar da abubuwan da ta tabbatar ba, ko kana faɗa ba amfanin da za ta yi maka. Wajibi musulmi ya san wannan. An gane yayi. To rashin ilimi na sa wannan. Am kaifa, ko ta yaya ya amanu bi muqtada ma la ya'lamuhu, ta ya mutum zai yi hukunci, zai zartar da abin da bai sani ba? Zai yiwu? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ta ya mutum zai yi aiki da abin da bai sani ba? Tunda la ilaha illallah ta baka umarni, ta baka aiki, ta baka hani. To idan baka da ilimin gano waɗannan abubuwan da ta yi umarni da shi ko ta yi hani da su, tunda baka da ilimi, ta ina zai yiwu? Ba zai yiwu ba, zai yiwu ba. Mutane shekaru aka ɗiba a musulunci, manzo sallam ko sallar ba a yi. A cikin ayyuka ne babu sama da sallah, amma babi na aƙida shine gaba da komai. Khalafaha, da kuma ƙin abin da yake saba mata. An lura? To nan gurin gaba kwana ce. Allah ya samu dace. Wannan babin, wannan karatun na yau ina nuna mana muhimmancin ilimi ko neman ilimi. Dole ne ka zama cikin ɗaliban ilimi ko malamai, ka zama cikin malamai ko ka zama cikin ɗalibai ko ka zama cikin masu tambaya kafin su yi kowane irin aiki a cikin addini.